Mun ji kofi haramun, amma su ma final haramun a yanzu sai dai su nemi gaba. Ba sun ce za su rufe gida ba, to da suka rufe gidan kuma da kansu sun zo sun buɗe shi.
Sunana Makama, ni magoyin bayan ƙwallon ƙafa na Real Madrid ne. Wannan wasa dai da na kalle shi ya zo mana da ƙalubale, domin wannan ƙungiya tamu ta Real Madrid tun farkon wannan kaka kullum kaka na kai muke yi, domin ƙungiyar struggling take, ta kasa kai ga gaci. Domin a iya wannan season ɗin mun kasa cin manyan wasannin da ya kamata a ce mun nuna kanmu. Wannan ita ce babbar matsalar mu.
Makama, ya ka kalli wasan na yau idan an kwatanta da abin da kuka yi hasashen cewa in an zo gida abin zai canja?
To, yanayi ne na ƙwallon ƙafa. Madari wannan al'adar mu ce, come back. Mu je mu wasa a ci mu, kuma daga baya a dawo mu zo mu samu abin da muke buƙata har mu winning ɗin mutum. To, yanayi ne na rayuwa na ƙwallon ƙafa. Abin da ya kawo matsala dai ba zan ɗora coach ba, domin coach ya yi iya bakin ƙoƙarinsa. Babbar matsala da nake ganin mun samu akan wannan ƙwallon ƙafa shine yanayi na management na ƙungiya da kuma yanayi na team namu. Mun yi rashin kamar Toni Kroos, har yanzu wannan abin yana bibiyar mu, da kuma rashin tsayayyen namba 9 wanda yake ainihin wajensa ne. Ina tunanin wannan shine abin da ya ba mu matsala har muka kasa kai ga bantanmu.
A sunana Abbatir Raul da ke sabuwar tashar mota Hadejia.
Raul, ya ka kalli wasa?
A wannan wasa ya mun daidai fa, ni dan wannan irin wannan ran da ke so. Ba sun ce za su rufe gida ba, to da suka rufe gidan kuma da kansu sun zo sun buɗe shi. Ina mungun farin ciki, na raɗe ban yi kallon ta mola da ya faranta min ciki irin wannan ba.
Ba za a ce sa'a ko ka taka ba.
A'a, ba wani sa'a. Mutumin da ka zo kai tackle ɗin sa gidan kai ce ka zo gidan su zai rufe stadium, kai kuma ka zo ka kama shi ka hana komai. Ai ka gama da shi ai. Wannan sai tamola, wannan na ji daɗin tamolan nan wannan. Ko da a gaba an cire ni, ko ba hakan nake fata ba. Ni na gama.
Muku ikirari cewa wai ku kofi haram.
Mun ji kofi haramun, amma su ma final haramun a yanzu sai dai su nemi gaba.
A sunana Shamsuddin Ilyas, wanda aka fi sani da Dr. Dini. To, wasa dai an tashi, abin da muke yi ne mu ma yau aka mana. Haka ba komai, za mu tarbi gaba. Dama ita wasan ƙwallo dama ai haka yake. Mace ce mai ciki, ba a san me za ta haifa ba. Tunda kofin nan fa kar a manta fa a hannunmu yake. Haka yanzu kuma sannan mun fi kowa lokaci. Haka yanzu dan an fitar da mu ba an mamaki ba ne ai, tunda mu ma wasan adadin waɗanda muka fitar. Haka wannan jaraba mun karɓe ta, kuma muna fatan za mu gano inda kurakuranmu suke domin mu gyara saboda mu tarbi season na gaba.
Mai magana Muhammad Sani mai Real Madrid. A mu Arsenal dun sun ci mu yanzu ba wani abin wai a zo a gani ne, kuma dama mu yanzu wannan kohin ko da mun ci shi za mu rasa wurin da za mu aje shi, saboda kaga wurin store ɗinmu inda muka aje kohuka, gidan tarihin mu ya cika. Yanzu haka Florentino Perez, president namu, ana fara daurin da za a aje kohi. To wannan mun ban ma kannin mu ko su Barcelona ko Arsenal su ci wannan kohin na wannan shekarar. An yi kallon ƙwallo, magoya baya sun haɗa da 'yan Chelsea, Barcelona, Arsenal, Manchester United, Manchester City da duk wata ƙungiya sun haɗe kai sun koma. To babu komi, ko nan ɗaya nuna cewa lalle mu Madrid Madrid ta mu jarumai ne kuma a hari gaba. Dama mun saba wato dawowa cikin irin wannan wasan, shi yasa muka kwaɗi abubuwan da wato muka saba haɗi, kuma da yake wasa ce dama duk wanda yake ci kuma dole sai an canje shi wani lokaci. Wannan ba wani abu ba ne ba don ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta doke Real Madrid gida da waje, ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba. Duk da haka muna yaba ma Arsenal, duk da yake su ma muna ganin cewa idan suka je gaba da wuya za su iya macin wannan kofin, amma dai muna fatan Arsenal ta ci shi.
Sunana Salisu Malami Ahmad Ƙofar Atiku. Wannan nasara ce da mu 'yan Barcelona da su Arsenal da sauran fans na other clubs. Wannan nasara ce tamu baki ɗaya, ba wai ta Arsenal ba ce kawai. Kuma babban abin burgewa, abin ban sha'awa, Arsenal sun ka jajirce a ƙwallo su ta gida wanda an kai a Ingila. Ƙwallon da aka buga ta farko suka ɗauki Real Madrid da ci 3-0. Sannan aka zo a Spain suka ce ai wannan Ingila ce, amma a zo Spain, Santiago Bernabeu, za su roye stadium da sauransu, menene menene, za su gayyato wasu fans ɗinsu da an kai bending da jimawa, waɗanda su ne mahaɗatan fans nasu, suna duk wata rigima da ake cikin stadium suke yi. Sun ka gayyato su, suka gayyato tsohe 'yan ƙwallon su domin kawai su ƙarfafa ma 'yan ƙwallon da za su buga wannan wasan ta yau ƙwarin gwiwa. Amma kuma da ƙarshe ko yanzu an koma doke su da rashin nasara. Yanzu da ya har gobe wannan record Da Arsenal ta kawa gare su sun kasa goge shi, kuma ba mu buri ba mu wata lokacin da za su goge wannan record.
Ni ne dai Aminu Santi Gyatumi Rijiyar Lemo, magoyin bayan ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Gaskiya ban san irin yadda zan bayyana farin cikin da na tsinci kaina ba da irin wannan samun gagarumar nasara da na yi. Duk da dai wasan ya ɗan so ya ɗan yi tsaiko bisa fanariti da muka samu ko muka zo muka zubar. To amma duk da wannan ma dai nasara ne. Yadda muke buga bal ɗin, muna buga bal ne muna kai hare-hare daban-daban. Na ji daɗi da wannan farin ciki, na ji daɗi da wannan farin ciki, kuma ina ƙara bawa magoya bayan ƙwallon ƙafa ta Arsenal mu ci gaba da dagewa da nuna ƙwazo a wannan gasa ta zakaran nahiyar Turai da muke gani. Ina gani wannan gasa za a maimaita irin abin da aka maimaita shekara 19 baya. Ka san dama shekara 19 baya dama irin wannan yanayi ne na riske muka riski kanmu da muka cire madari, to bal ɗin tai mana halacci har final muka je da Barcelona. To ina ganin wannan karan ma abu mai wahala ne, abu mai wahala ne ka ga ba mu ƙara haɗuwa da Barcelona ba.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.